Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Ni'ima babi na 12. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin da ke zo muku daga Algaita Media TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shirin. Mun gode. Har yanzu dai muna nan a ci gaba da karanta littafin nan mai suna Ni'ima, littafin marubuciya Zulaihat Rano. Zai kasance tare da ni Umma Affan domin jin ci gaban labarin littafin Ni'ima babi na 12. A shirin da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a gurin da muryar wacce ya ji ne ya sa shi saurin rabuwa da jikin Ni'ima, wacce ita ma daga jin muryar jikinta har ya soma ɓari, hawaye sun wanke mata fuska. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Daidaita natsuwarsa ya yi tare da faɗin, "Ina zuwa, anti mama." Yana gama faɗin haka ya kama hannun Ni'ima ya nufi bedroom da ita. A bakin gado ya mata masauki, ya kalle ta cikin haɗa rai ya ce, "Wallahi in baki shiru ba sai na falfalla miki mari, kuma karki yadda anti mama ta san kina ciki, in ko ba haka ba duk abin da na yi miki babu ruwana." Yana gama faɗin haka ya yi waje. Buɗe ƙofar ya yi yana faɗin, "Barka da dare, anti mama na." Murmushi ta saki ta ce, "Yauwa ɗan albarka, ashe baka yi bacci ba?" Cikin ransa ya ce, "Yau ta ya zan yi bacci bayan Daddy ya yi min gata ya haɗa ni aure da irin macen da nake so?" Amma a fili sai ya ce, "Wallahi kuwa anti, yanzu ne nake shirin yin baccin." "Ok, dama zuwa na yi na ji wani shawara ka yanke ne akan maganar yarinyar can." Zufan da ta tsatsafo masa ya share ya ce, "Ni fa wallahi mama kawai na amshi auren, kawai ki yi mana addu'a fatan alkhairi dan yarinyar tana da hankali." Zaro ido ta yi ta ce, "Ok, yayi kyau tunda ka zaɓi farin cikin wasu a kaina. Zan yi maganin rashin kunyar ku daga kai har ita. Ina faɗa maka yarinyar nan babu wanda ya san ubanta. Wato kai kana son a ce ‘'ya'yanka sun tashi ba su da kaka na wajen uwa ko?" "Kai anti mama, wai wa ya faɗa miki ba ta da uba ne? Tana fa da ubanta kuma insha Allah za ki gan shi da idonki." Ya yi magana cikin ɓacin rai. "Kai dalla matsa shashasha kawai. To ina ruwana da ganin ubanta? Ni fa santa ne ba na yi kuma ba zan so ta ba. Dama kan maganar auren Hafsat ne ya kawo ni, ka san an sa ranar bikin, to shine ta lissafa min abin da take so." "Ok mama, ai ma da kira na kika yi sai zai fi, amma duk da haka babu damuwa, da safe sai mu yi maganar tun da dare yayi. Ɗazun na tura miki wasu kuɗi alert, baki ji alert ba ya shigo ba ne?" Ya Abdul yayi saurin sauya maganar. Washe baki ta yi ta ce, "Na ga kuwa shigowar text, amma na yi tunanin MTN ne, shi yasa ban duba ba. Allah ya yi albarka." Yayi ta yi maganar tana miƙewa. Karf idon ta ya sauka akan hijabin ɗin Ni'ima. Kallon hijab ɗin ta yi ta ce, "Abdul, wannan menene kamar hijabi?" Ta yi maganar tana ɗaga hijabi ɗin. Sai da Abdul ya firgita ya ce, "I anti mama, hijab ne, ɗazun su Nazir suka shigo da shi, mantawa suka yi basu ɗauka ba." A ce yi maganar, harara ta watsa masa ta ce, "Abdul Nasir, yaushe ka soma ƙarya ne haka? Uban mai zai kawo su Sagir ɗin su shigo da hijabi har ya kawo war haka ba a ɗauke sa ba? Kai ko dai abin da nake tunani ne kake aikatawa? Ya zama dole na duba bedroom ɗinka, babu mamaki yarinyar nan tana ɗakin, shi yasa ɗazun da ƙyar ka buɗe mini ƙofa." Ta yi maganar tare da nufar hanyar bedroom ɗin. Abdul kenan, namijin duniya ko a kwalarsa. Ɗaukar wayar sai ya soma latsawa. Ni'ima da tun shigowar anti mama hankalinta ke tashe, tana jin anti mama ta ce za ta shigo bedroom ɗin, har fitsari sai da ta saki, jikinta na wani irin rawa, numfashinta har yana neman ɗaukewa da tsabar tsoro. Da sauri ta shige bayan labule ta ɓoye. Haka anti mama ta shigo bedroom ɗin, har toilet sai da ta duba. Ganin babu kowa ya sa ta fita, ko tsayawa a falon ba ta yi ba, ta kama hanyar fita. "Anti mama, sai da safe," Abdul Nasir ya faɗa. Anti mama na fita Muhammad ya saki ajiyar zuciya. Zuwa yayi ya rufe ƙofar bedroom ɗin ya shiga ciki. Ni'ima ya gani tsaye, jikinta yana rawa, zufa ya wanke mata fuska. Dariya Abdul ya saki ganin yadda Ni'imar take. Mamaki ya kama Ni'ima da yadda yake dariya, dama yana dariya haka?
Ganin ya ƙi daina dariyar ya sa ta kama hanyar za ta fita. Da sauri ya riƙo hannunta, ta yi saurin fusgewa don ta ji haushi sosai, musamman dariyar da yake mata. Kuka ta fashe masa da shi. "Ka saka min hannu, ni ɗaki zan tafi." Rungume ta yi tsam a ƙirjinsa ya ce, "Haba Khadija, menene na yin fushi bayan kin san har yanzu ban samu nutsuwa ba?" A hankali yake mata maganar, yana yi yana ci gaba da shafa ilahirin jikinta. Kawar da kai ta yi ta ce, "Ba kai ba ne kake min dariya ba? Na daina," ya faɗa tare da cire mata rigar jikinta. Tana rungume a jikinsa suka isa gadonsa. Tashi ta yi ta zauna tare da kare ƙirjinta ta ce, "Please ka bar ni na koma ɓangaren Mami." "A'a, yau kam a nan zaki kwana don mu raya wannan daren," ya yi maganar yana ƙara matse ta. "Please ya Abdul, tsoro nake ji fa." Cikin hawaye ta yi maganar. "Tsoro kuma? Tsoron wa?" "Tsoron kar Anti Mama ta kuma zuwa." Baki na rawa ta bashi amsa. "No Khadija, Anti Mama ba za ta kuma zuwa ba, kwantar da hankalinki kin ji?" Da kai ta amsa. Take tsaya da abin da yake yi ya ce, "Khadija, da gaske ne ba a san mahaifinki ba?" Yayi maganar ya mata tambayar fuskarsa babu wasa. Ɗaga kai ta yi ta ce, "I, amma Mami ta ce ina da mahaifi, sai dai ban san shi ba, haka kuma ban san ko yana raye ba," ta ƙarasa maganar cikin kuka. Tausayinta sosai ya kama Abdul. "Ya sunan mahaifinki?" ya tambaye ta. "Mami ta ce sunansa Yasir Ma'azzam," Ni'ima ta bashi amsa. Ja da baya Abdul yayi yana kallon Ni'imar jin ta ambaci Alhaji Yasir Ma'azzam. "Alhaji Yasir Ma'azzam YM Investment kike nufi?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Ni fa ban san shi ba," ta bashi amsa. Gyaɗa kai kawai yayi alamar yarda da maganar ta. Cikin taushin murya ya ce, "Ki yi haƙuri Khadija, insha Allah mahaifinki na nan zai bayyana nan ba da jimawa ba, amma sai kin dage da addu'a." "Ina yi, kullum na yi sallah, amma fa yayanmu Mami ta san inda yake, ba ta son nuna min shi, wai har sai ya neme ni da kansa," Ni'ima ta bashi amsa. "Tom, Allah ya kawo ranar, ni ma zan yi farin ciki da haka," ya Abdul ya yi maganar yana kuma rungumar ta tare da manna mata kiss a kumatu. Lafewa Ni'ima ta a jikinsa tana sauke numfashi. Kallon fuskar ta yi wanda hawaye suka sauka a saman kumatunta. Tausayinta ya kama shi, musamman yadda Anti Mama kullum cikin yi mata gorin rashin uba take. A fili ya furta, "Allah ya kawo maki mafita Khadija." Yana kuma duban ta sai ya ga har barci ya ɗauke ta. A hankali ya sa hannu ya jawo wata jarida da ke kusa da gadonsa. Wani mummunan faɗuwa gaban shi yayi, musamman da ya buɗe page ɗin farko inda page ɗin YM Investment ke liƙe. Ƙurawa fuskar Ni'ima ido yayi, sai yanzu ya lura da muguwar kamar da Ni'ima ke yi da Alhaji Yasir Ma'azzam ɗin, hatta farinta irin nashi ne sosai. Ni'ima ke kama da shi. Lallai Khadija 'yar Alhaji Yasir ne, dan ya ga kamannin sun nuna. Abin da yake bashi mamaki ɗaya ne, da duk hirar da ake da shi bai taɓa cewa yana da wata yarinya ba. Lallai abin akwai ɗaura kai, amma bari Allah ya kai mu gobe zai tambayi Khadija don jin labarinta da har ta rayu ba tare da mahaifinta ba. Agogon hannunsa ya sa ya duba ya ga ƙarfe 12 har da kwata. Gyara mata kwanciya ya yi, sannan shi ma ya kwanta kusa da ita. Tana rungume jikinsa kamar wani zai ƙwace ta. Barci mai daɗi suka yi sai ƙarfe 4n asuba ta farka. Tana buɗe ido ta ganta jikin ya Abdul, ta yi matuƙar mamaki sosai da ganinta a jikinsa. Sai da abin da ya faru jiya ya dawo mata. Ai da sauri ta zare jikinta daga nashi, gabanta na faɗuwa cike da barci. Abdul ya ce, "Lafiya da daren nan?" Kuka ta fashe masa da shi. "Ni fa tafiya zan yi, dan Momi tana ɓangaren Daddy, in ta dawo da safe bata ganni ba fa." Ni'ima ta kai ƙarshen maganar cikin hawaye. Tashi yayi tare da janyo ta jikinsa, bai jira komai bai haɗa bakinsa, wani zazzafan kiss yake aika mata. Sai da ya tabbatar babu wani sauran kuka sannan ya bar ta tana sauke numfashi ya ce, "Menene na kuka? In tambaye ki, in ta tambaye ki, ki ce mata kina tare da mijinki ne," yayi maganar tare da sakin dariya. Zaro ido ta yi waje tana kallon sa don ta ga ta kasa magana sai kukan da ta sakar masa. "A'a, lafiya, menene na kuka Khadija?" Ya gama tambayar ta yana kallon ta. "Ba kai ba ne ka sa ni na kwana a ɗakin ka, kuma har da cewa na faɗa wa Mami ina wajen ka?" Cikin kuka ta ƙarasa maganar. Tagumi yayi yana kallon ta, shi dai shi sai ya ji ma ya ji sha'awarta, matsalar ya san ba yarda za ta yi ba. Bai gama tunanin ba sai gani yayi ta sauka daga gadon, ta ɗauki rigarta ta sa, sannan ta wabce.
Ni kam ya Abdul sai da safe. Bai ce mata komai ba, sai ido ya bi ta da shi har ta fita falo. Gyara kwanciya yana mamakin halin Ni'ima. Ita kam tana fitowa falo hijab ɗinta ta ɗauka ta sanya, sannan ta yi waje. Gidan shiru, babu wani alamar mutane a gidan. Don haka cikin sauri ta ƙaraso ɓangaren Mamin, tana shiga falo ta saki ajiyar zuciya. Kulle ƙofar ta yi, sannan ta nufi bedroom ɗinta. Sai da ta yi wanka sannan ta ɗauro alwala ta fito tare da tayar da sallah. Ba ita ta kwanta ba sai da ta yi asuba. Bakina sake lokacin da na yi arba da wasu zafafan motoci masu tsananin kyau suna fakin a harabar gidan Alhaji Musa. Motocin kaɗai zaka kalla ka tabbatar da cewa na manyan mutane ne. Motoci ne guda uku kuma sabbi dal. Wani dattijo ne ya fito daga cikin motar cikin shiga ta alfarma, kai da ka gani ka san hutu ya sami wajen zama a gurin. Mutumin ba zai wuce shekaru 60 zuwa da 2 ba. Ɗayar motar kuma wasu ne suma suka fito suma. Da gani kaga ƴan uwan juna. Can ta ƙarshen kuwa Hajiya Inna ce da wata farar mace suka fito. Bakin Hajiya Umma har kunne, da gani ka san cikin tsantsar farin ciki take. Abin mamaki, ɓangaren Mami suka bi, sai da wannan mutumin bai bi su ba, ya tsaya yana jiran a yi masa iso. Mami na zaune a falo yayin da Ni'ima ke bedroom tana barci. Sallamar Inna Mami ta ji, cikin fara'a take faɗin, "Barka da zuwa Innata, yanzu na gama tunaninki ashe kina tafe." Mami ta yi maganar cikin farin ciki. Inna Habi ta yi murmushi ta ce, "Zainab, yau dai Allah ya cika miki burinki." Tun kan Mami ta gama jin abin da Inna za ta faɗa wani farin ciki ya rufe ta, musamman ganin wanda suka shigo tare da Inna. Cikin farin ciki Inna ta ce, "Zainab, ki gode wa Allah, yau dai Ubangiji ya bayyana mahaifinki, ga 'yan uwanki nan." Duk maganar da Inna take yi sam Mami ba ta fahimta, don sai ta ji kamar a mafarki take jin abin. Murya na rawa ta ce, "Inna, ban fahimci me kike faɗa ba." A ruɗe Mami ta yi tambayar. Murmushi Inna ta kuma yi ta ce, "Haba Zainab, cewa fa na yi ga 'yan uwanki da mahaifinki." Wani zabura Mami ta yi ta ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Inna, ina mahaifin nawa?" Cikin kuka Mami ke magana. Tausayin Mami ya kama Inna, don haka hannunta ta kama tana faɗin, "Mu je ki ga zahiri." Haka Mami ke bin Inna har suka isa wajen da Alhaji Yusuf tare da matar shi suke tsaye. Saurin zare gilas ɗin da ke idonsa yayi, bakinsa har yana rawa ya ce, "Tabbas wannan ita ce Zainab 'yar Khadija. Allah na gode maka da ka nuna min farin ciki na tun kafin na bar gidan duniya." Cikin hawaye yake wannan maganar. Wani farin ciki ne ya sauka a zuciyar Mami, don tabbas ta yarda wannan shine mahaifinta wanda ya tafi tun ranar da aka haife ta. Duk wajen sun gauraye da murna ganin juna. Key ɗin sashin Daddy Mami ta ɗauko ta buɗe musu ƙofa suka shiga. Hajiya Talatu sai kallon Mami take, cikin ranta tana jin son Mamin. Nan da nan Mami ta cika musu gaba da abinci, cikin farin ciki suka ci abincin. Sai da suka kammala sannan suka ƙara gaisawa. A lokacin har Daddy ya iso, shi ma ya yi farin ciki ganin surukin nasa. Inna ta ce, "Ikon Allah, Alhaji Yusuf, tunda ka tafi sai yau muka kuma ganin ka." Murmushin takaici ya ce, "Ki bari kawai Inna, wallahi ne kaina ban san a wani hali na kasance ba. Ni dai na san na fita daga asibiti zan sayo wa Zainab kayan da za a sanya mata. Ban ko kai ga saya ba na ji kaina yana juyawa. Daga haka ban kuma sanin komai ba, sai bayan shekaru masu dama na farka na ganni wani gida. Ashe ciwon mantuwa na yi wanda sai da na shekara 17 cikinsa. Bayan na farko daga wannan yanayin sai nake tambayar bayan Allah da suka riƙe ni, shine suka sanar min da halin da na shiga. Mutanen kirki ashe har aura min ɗiyarsu suka yi tare da bani sana'a, kuma har matar da na aura ta haifi min yara uku. Lokacin da suka faɗa min tarin dukiyar da na tara na yi mamaki sosai. A lokacin da na dawo daidai tunaninki kawai nake yi Zainab, musamman sanin halin Habibu da matarsa. Ga Hajiya Talatu nan mun je unguwarmu ya fi sau ba adadi, amma kowa sai ya ce tun tashin ki har an sai da gidan. Sai kowa sai ya ce tun kun tashi har an sai da gidan. Na yi mamaki sosai, amma in na tuna halin Habibu na san zai aikata abin da ya fi haka. Wannan shine labarin bayan rabuwa a taƙaice. Ina neman yafiyarki. Ga 'yan uwanki nan Khadija da Abubakar, duk suna da aure. Khadija yaranta biyu, sai Abubakar da bai daɗe da yin auren ba.
Auta Suleiman, amma shi yana wajen karatu. Cikin farin ciki Mami ta ce, komai ya wuce Abu. Dama haka Allah ya ƙaddaro kuma ya faru, don haka mu gode wa Allah tunda har ya haɗa mu. Masha Allah, Alhaji Yusuf ya faɗa, sai ki fara shiri don za mu je Sudan, dangin mahaifiyarki su ma suna son ganin ki. Cikin ɗoki Mami ta ce, insha Allah Abu. Allah ya kai mu, amin, suka amsa gaba ɗaya. Nan take Mami ta ba su labarin rayuwarta. Sun tausaya mata matuƙa a ranar, sun kasance cikin farin ciki, sai hira suke yi ta yi hankali kwance. Anti, ina Ni'ima take? Anti Khadija ta tambaya. Tana can tana kwance ƙila ko ta farka ko kuma tana ci gaba da barcin, ban sani ba, Mami ta bata amsa. Hira suke yi sosai da Anti Khadija kamar dama can tare suke da juna. Daga ƙarshe ma tashi suka yi suka koma ɓangaren Mami. Daidai lokacin Ni'ima ta fito falon don ta shaƙi bacci. Yanzu ma da ta tashi kiran ya Abdul ne ya sa ta farka. Bata fito falo ba sai da ta yi wanka sannan ta yi sallah kafin ta nufi falon. Bata ma san da zuwan su Alhaji Yusuf ba. Kallon ta Mami ta yi ta ce, Umman Mami, sai yanzu kika tashi daga barcin? Wallahi Mami, sai yanzu, shi ma yunwa ce ta tashe ni, Ni'ima ta yi maganar tana kallon Anti Khadija. Lallai sannu wannan son hutun zaki rage shi ne duk ranar da kika tare. Kai don Allah Mami na, ai da yake da masu aiki zaki kai ni. Haram, ni ma ni kaɗai aka kai ni, don haka ke ma ke kaɗai zan kai ki. Umman Mami, hala baki ga antinki bace ko gaida ta baki yi ba? Dariya Ni'ima ta saki sannan ta fara gaisar da Anti Khadija. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mun gode.